Wannan wajibi ne duk wani mai ɗa, duk wani mai ‘ya ya sa ido a kan ‘ya'yansa. Wallahi wannan tallar ba ƙaramin bala'i ba ce wallahi, ba ƙaramin abu ta jawo mutane ba wallahi. Yarinya tun tana 'yan shekara 5 ta saba jin maganganun banza a wajen ƙatti a cikin gari. Wannan ya ce matana, wannan ya ce mata kaza, wannan kina da kyau, wannan kaza, wannan yarinya kaza. An riga an wanke mata ƙwaƙwalwa tun tana ƙarama da maganganun banza da wofi. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu da ƙarfe 11:30 na safe a lambar mu ta MTN zuwa ƙarfe 4:30 na yamma. Ita kuma lamba ta ƙasa ta Zain za ka kira tun daga ƙarfe 9 na safe har zuwa ƙarfe 9 na dare. Allah shi datar da mu. Shi zamantakewa na rayuwar duniya da al'amari da ya shafi rayuwar duniya, Allah bai tilasta maka ba. Abinda Allah ya tilasta maka wanda ya zama wajibi dole sai ka yi shine abin da ya fadalla a garinka. Wanda ya zama ya ce maka wajibi sai ka yi, to wajibi sai ka yi. Ko kana lafiya ko baka da lafiya, ko a zaune ko a tsaye, ko a cikin ruwa ko a kan doki ko a mota, in aka ce lokacin sallah yayi wajibi sai ka yi, wajibi ne. Ko a rigingine kake ko baka iya magana sai ka yi sallah. Abin da ya shafi sauran ibadu, azumi idan Allah ya baka lafiya, haji in Allah ya baka lafiya da kuma guzuri, zakka idan Allah ya wajabta ya baka dukiya, amana, kakkai ƙarya, kar ka ci amana, kar ka yaudara, kai kai ha'inci, kakkai algus, kakkai zina, kakka sha giya, ga sunan ga sunan wanda an ayyana su an ce haramun ne, to wajibi ne ka bar su. Na alkhairin kuma aka ce kai wajibi, kai wajibi a kanka. Amma aure ba wajibi ba ne, sunna ne. In kaga za ka iya kai, in kaga ba za ka iya ba ka bari. Wannan wani irin wulakanci ne? An ce maka dole ne sai ka yi aure? In ba za ka iya ba ka haƙura mana. Amma ƙila akwai wasu kalamai da wasu gwalagwalan zance da kai iya wanda in ka je za ka yi depending kanka a wajen Allah, sai ka tanaje su. Ka je ka auro 'yan mutane ka wulaƙanta ta. Bacin ka wulaƙanta ta ka ci amanarta. Bacin ka ci amanarta ka watsa mata ƙasa a ido. Bacin ka watsa mata ƙasa a ido, 'ya'yanta ma ba su da tasiri a gare ka. Ka haifi yara ka sake su akan titi. Kowa ma ya zo ya ɗauka, mikiya da shaho, kowa ya zo ya ja. Wani uzuri za ka gaya ma Allah? Cewa kai dole sai kai auren? A ɗaura ma yara talla. Ka ga budurwa ƙatuwa balagaggiya an ɗaura mata talla a ka, ta ratsa cikin kasuwa, ta yi magana da wannan, ta yi fira da wannan, wannan ya ce mata kaza, wannan ya ce mata kaza. Ba makarantar boko ba makarantar islamiyya. In an magana a ce wai talauci, talauto. Kiwo aka bamu wallahi, kuma wallahi sai Allah ya tambaye mu kiwon da aka bamu. To sai ka tanaji abin da zaka gaya ma Allah. Yaran nan da aka bamu ba bayi ba ne, matan nan da aka ce mu aura ba bayinmu ba ne. Suna da iyaye su ma matan, kamar yadda muke da iyaye. An ɗora mu a kansu ne domin haƙoƙinsu da suke kansu. Mu muka ce za mu ji mu iya, za mu ba su ci, za mu ba su sha, za mu karantar da su addini, za mu ba su sutura, mun ɗauki nauyin lafiyarsu. Sai aka ɗora mu a kansu. Ba kuma wai an ɗora mu a kansu ba ne mu gallaza musu, mu ci amanarsu, mu kyare su. Mu yi hankali. Wani abin dole yakan sa a yi magana, saboda rashin mutuncin wani lokaci yana da yawa. Mu maza, wallahi wani lokacin rashin mutuncin mu yana da yawa. Mata suna da nasu laifin, ƙwarai da gaske suna da nasu laifin, amma wallahi tallahi mu maza sai mun ba hankali. Yanzu waɗannan yaran da suke yawo akan titi, Ga su nan, ka je ka ga, za ka ga yaran wata kabila suna bin bola da sassafe. Ka je ka gani a kasuwar da kake, a garin da kake, za ka ga yaran wasu kabila wanda ba Hausawa ba sun tashi tun da asuba kafin a yi sallah suna bin kasuwanni, suna lalleka bakin shagunan mutane da teburan mutane a ga waye ya mantuwa, me aka ajiye a ɗauka. Ƙarfe 4 na dare, wallahi ƙarfe 4:30. Abin da na gani ne, za mu tafi training gudu, za ka ga yara suna ta leke-leke da yaro ɗan shekara 5, shekara 7, shekara 10, ƙarfe 4:30, a ina yake kwana? Ina ubansa, ina uwarsa? Abin takaici ne, wannan al'ummar ta ce ake samun wannan. Wanda ba wannan al'umma ba, ko faci yake yi ko me yake, ya zai ɗauki nauyin karatun yaransa. In ka ga ba za ka iya ba, a ce dole ba. Mu kiyayi kanmu, mu san ibada muke, kuma za a tambaye mu abin da muka yi. Wannan wajibi ne duk wani mai ɗa, duk wani mai ‘ya ya sa ido a kan ‘ya'yansa. Wallahi wannan tallar ba ƙaramin bala'i ba ce, wallahi ba ƙaramin abu ta jawo mutane ba wallahi. Yarinya tun tana 'yan shekara 5 ta saba jin maganganun banza a wajen ƙatti a cikin gari. Wannan ya ce matana, wannan ya ce mata kaza, wannan kina da kyau, wannan kaza, wannan yarinya kaza. An riga an wanke mata ƙwaƙwalwa tun tana ƙarama da maganganun banza da wofi. Cewa aka yi dole sai kai auren, ba za ka iya ba. Allah ya shiryar da mu. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da wannan al'umma. Mu gane abin da yake mana daidai mu bi shi. Mu gane abin da ba daidai ba ne mu bar masa, mu bari. Allah shi datar da mu, muna Allah ya muku albarka, ya shiryar da mu duk inda kuke. Kada manta da subscribe da share da comment. Ma'asalam.